Yin sana'a kaza, matsala ya faru. Ko da ko mutum ya je ya sunkuya a ɗaura mashi. Asaniya, na biyu daga cikin aibubbukan da ke cikin aure, alƙusur anil qiyami bi huquqin nisa, takaitawa game da tsayuwa wajen kulawa da tarin haƙoƙin matan da yake aure. Fassabaru ala akhlaqihinna wa adahunna, da kuma ƙin yin haƙuri dangane da ɗabi'unsu da cutarwansu. Ita mace ko haka take, wallahi duk kirkin da sai ta cuce ka wata rana, da magana ko da kallo ko da gulma ko da wani ha'inci ko da yaudara ko da ɓacin rai ko ta haɗa kai da maƙiyanka ko wani abu, dole sai ta yi duk kirkinta, sai wanda Allah ya kiyaye. Kun gano wannan da kyau ku? Sannan ɗabi'unsu, Allah sai dai Allah kawai. In ba don imani ba, zai wahala maza ba su ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'un Turawa ba. Shi wa Turai bai damu da aure ba. In kuma ma ya auren, to za ga kashi 99 na rayuwar shi kawai neman karuwa yake yi. Sau da shi ya yarda da cewa ya nemi wannan ta biya mai buƙata na wannan lokacin ta tafi, an jima in yana da wata bukatan ya nemi wata. Kun ga yana ribatan ɗabi'unta na wannan lokacin mai kyau. Duk wasu ɗabi'u na zamantakewa da za a saba da juna, shi ba ruwan shi da wannan. Shi yasa ba zai taɓa zuwa ya ce shi yana da matsala da mace ba, saboda dama yana nemowa ne a san da bukatan shi yake, kuma za a zo da kyakkyawan ɗabi'u ne na wannan lokacin. An gane wannan? To amma aure ko ba haka yake ba. Za ku zauna, ta san aibinka, ka san aibinta, ta san kuskurenka, ta san gasawanka, ta san matsalolinka iri-iri. To in ba mai hankali 100% ba ko, sai ta yi abin da zaman ku sai ya zama da wahala. Allah shi kyauta. Saboda ita tana da matsala na nakisa da dinin wa akalin, shi kuma wannan yana da cikakken hankalin, yana da kaza. Idan bai sa haƙuri da kau da kai ba, ko bai san ɗabi'un mata na cutarwa ba, ko dini zai banka ta gidansu, ba abin da ya dame shi. Kun gano wannan? A lokacin ne zai ce wane ya cika saki, wane ya cika kaza, ya cika kaza. Hankalin ne ya tazara da yawa, kuma shi kuma ya ƙi haƙuri. An gano wannan da kyau ko? Allah ya kiyaye. Mala yake cewa fi zalika khatar. To in aka samu wannan matsalar, to akwai haɗari. Mutum ba zai iya kula da haƙƙin macen ba, haƙuri da ɗabi'unsu, daure ma cutarwansu, to akwai haɗari a cikin aure in waɗannan abubuwan suka faru. Li'annar rajula ra'in, saboda shi ai miji makiyaye ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyyati, kuma Allah zai tambaye shi kan abin kiwon shi. Yanzu kawai misali mutum na kiwo, sai akuya ta ba daidai ba, sai ya sa gora ya ta dukanta, bai san me yake yi ba. To shi za mace kawai wani lokaci in ta yi, ta yi tsiyan, ta yi tsiyan, ta yi tsiyan, ga kalle da kawai zai kyalkace da dariya. Ta ce ni kake mulakanci kake ma dariya? Ya ce eh. Ya girgiza kai kawai, ƙyale ta. Malam nake baku labari ba, in mace ta za tsiya ba da daddare take tashi take mijinta shigantaka ba. Shine wa azilatun habbat bilelin talumuni falamma galat fil lawmi qulta la haqsidi. Fara ta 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 tsurutu. To mai hankali ko in ta fara hayaniya kawai sai tsaya ta kallanta, ta yi iyakan yin ta yana kallanta duka. In ta gama kawai, in ya cika hankali kawai ci gaba da harkokin shi. In ta ce yanzu kana ji na ina magana ba za ka tanka na ba, ka mai da ni mahaukaciya, sai cewa wallah ba mahaukaciya ba ce, mai hankali ce. Ana ɗauka kina man nasiha ne. Wannan haka ake nasiha? Ai ba nasiha nake yi ba. Au, to me kike yi? Kina hauka ne? Ni ne mahaukaciya? To na ce nasiha. Ni ina gaya maka damuwa ne. Ce Allah sarki, ai baki gaya man damuwa, damuwa kike gaya man ba. Na dai kina ta maganganu ne kawai nake sauraron ki, dan kar in yi magana kuma in katse ki. Ki yi maishi. In ta wannan ta ga ba zai yiwu ba, za ta canza wani salon. In ta ɗauko wani salon shi kenan. Wata ma fa inda tana yi, tana bala'in, tana bala'in, kai shi wallahi wallahi ni ban yadda ba, ta fara dukan ka. Sai ka juya mata baya, ta buga iyakan bugu.
Ce wato sunna ko ba zan fasa ba. Gane wannan da kyau? Sai dai in za ta wuce gona da iri ne, to anan babu laifi kaɗan ɗaura mata nauyi. Kun bayyanci wannan da kyau ko? Kaɗan, saboda kin san duk girman mace ba tsoka ne matsala ba. Su wanda suka san ƙiran halitta cewa suka yi matsalan a ƙashi ne. Kun gano wannan da kyau ku? Ƙashin mace bai da ƙarfi, ƙashin namiji a bushe yake. Shi yasa ake ganin namijin yana tafiya zai wahala ka ga jikin shi na kaɗawa, amma mace na yi, saboda ƙashinta ne ke kaɗa, ba naman jikinta ne ke kaɗawa ba, ƙashin ne ke da matsala. Shi yasa akwai abubuwan da inda zan zo in faɗi a nan wajen aure da yawa zai mutu, amma ba zan faɗi ba ne kawai, kuma wani auren ba za a yi shi ba, kama kawai zan yi shiru ne, amma na sani. Kun gane? To in ta matsa tana wannan bige-bigen, to babu laifi mijin ya ɗan matsa, ya ɗan sa mata nauyi don ta gane cewa akwai bambanci tsakanin shi da ita. To wannan abun ba za ta ci gaba da yin shi ba. Kun gane wannan? Wani ya ban labari, abokin shi ne yake da mace irin wannan musifaffiya, wai zai ƙara aure ne, ta ta abubuwa iri iri iri. In ta fara dukan shi ko kamar tana dukan ɗanta. Wai shi an ce a yi haƙuri, wai na ta haƙuri ne wai shi. Ranar abokin shi ce, tun na ga ta ce cije ka ne, ce wallahi. To an ce mai haƙuri, ce a'a, ka yi wauta, ai raini zai shiga tsakaninku. Kaɗan nuna mata, ya ce to shikenan. Yana koma gida ta taso za ta yi mashi. Da ya dubi fuskanta kawai, ya mata wani abin da ake ce mashi barin makauniya, ta ga wani irin wuta fal haka. Ta koma gefe ta zauna da ta farfaɗe. Sai ta fara mai hadisi, annabi ya ce awo. Ya ce a jira nake ki taso a ci gaba. Ta ce eh, menene? Ya ce har yau da hayaniyanta ba ta ƙara matsowa inda yake ba. Bayan da komai normal, ta ce wallahi tallahi ganin ta yi kamar irin an kawo ta nefan nan an ɗauki. Gano wannan da kyau? Ya sa mata nauyi ne. Irin wannan ko in ta maru takan yi kwana 3 ba ta gani. Ta mari kenan. Allah ya saka da alheri. Za mu saurara nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.